Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan tashar tamu mai albarka. Wannan shine zuwan ku na farko, muna roƙon da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, yadda Ikilima Musa take nema a karɓar mata haƙƙinta daga wurin kishiyarta wacce ta watsa mata tafasasshen ruwan zafi a jihar Filato cikin ƙasar Najeriya. Mun samu wannan labarin daga babban shafin sada zumunta na Linda Ikeji wanda ta wallafa a yau 6 ga watan 11 shekara ta 2021, inda za mu tuna wacce ake zargin da aika-aikar mai suna Justina Peter ana neman ta ido rufe bayan lamarin da ya faru a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato. Yanzu dai an gano cewa matar ba ta taɓa shiri da Ikilima ba tun bayan da mijinta ya auro ta a matsayin mata ta biyu a shekaru 3 da suka gabata, kamar yadda Daily Trust ta ruwaito. Bayan kishiyoyin sun fara faɗa, mijinsu mai suna Eta Peter manomi ne ya raba su kowacce gidanta. Yayin da Ikilima ta fito daga ɗakinta domin kwashe shanyarta, Justina ta watsa mata tafasasshen ruwan zafi wanda hakan ya sa ta fita daga cikin hayyacinta. Wannan harin ya bar Ikilima da miyagun ƙuna a jikinta. Mijinsu manomi ya gaggauta miƙa Ikilima asibiti kuma aka kwantar da ita nan take cikin babban asibitin jihar Filato. Yayin da take bayyana manema labaranmu kan cewa, na duƙa ƙasa in kwashe kayana da na wanke, ban san cewa kishiyata ta taho da mugun niyya ba. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ta ba, saboda an raba mu bayan mun yi faɗan. A lokacin da nake tashi tsaye ta watsa min ruwan inda na fara ihu, mijinmu ne ya fara zuwa inda na yi sa'a bai yi nisa daga gida ba. Ƙarshen labarin kenan daga wannan tasha tamu mai albarka. Wannan shine zuwan ku na farko, muna roƙon da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.